Ta ce, "Kin ga, share hawayenki." Goge mata hawayenta ta ce, "Ɗaukan mun wannan." To, ta ce ta ɗauka. Ɗauka suka yi suka nufi dining. Ajiyewa suka yi suka koma kicin ɗin suka ɗebo sauran. "Yauwa, to je ki ce musu mun gama shirya abincin." To, ta ce ta nufi falon. Gaba ɗaya suna zaune banda Ammar da ke can ɗakin shi. Sallama ta yi, Mami ce da Musin ne kawai suka amsa. Tsugunnawa ta yi gaban Mami. "Mami, an gama shirya abincin." "Okay, sannu Zuhura. Yauwa, je ki ɓangaren Ammar ki faɗa mai ya fito mu yi lunch." Shiru ta yi saboda ta gane wa take nufi. "Baki san ɓangaren ba? Ɗazu ai kin kai mai kofi ko?" Kaɗa kai ta yi alamar eh. Tashi ta yi zuciyarta na dukan uku uku don ita tsoron shi ma take ji. Yanzu ya za ta yi? Ilham ce ta katse ta da cewa, "Ke bar shi kawai, zan faɗa mai." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Tom." Ta koma kicin. Ilham ce ta miƙe ta nufi ɓangaren Ammar. Falon ta shiga, ƙwanƙwasa ɗakin shi ta yi. Tashi ya yi daga kwancen da yake, buɗe ƙofar ya yi. "Yaya, dama an gama lunch ne," ta faɗa tana juya ido. "Okay, gani nan." Ciki ya koma, kofi ta gani a ƙasa, ga cup ɗin ya fashe. "Yaya Ammar, wannan fa?" "Ban sani ba," ya faɗa yana bi ta gefenta ya wuce. Me ya kawo fasasshen kofi nan? Ganin bata da amsa ya sa ta ficewa ita ma. "Wai me kake ta yi a ɗaki ne? Ko abinci fa baka ci ba." "Mami, na gaji ne, shine na kwanta na huta." "Ta kawo ma kofi ɗin?" "Eh, ta kawo." "Ta ɓarar?" "Ɓararwa kuma?" "Eh, yana can ma, har da kofin ya fashe." "Garin yaya?" "Ni ma ban sani ba. Mami, ki sa ta je ta share mun." "Okay." Tashi suka yi suka nufi dining ɗin. "Ina Nadira ne, Musin?" "Duba kicin," Tom ya faɗa. Miƙewa ya nufi kicin. Dubawa yayi ya ga bai ganta ba. "Anty Zuhura, ina Nadira?" "Tana cikin ɗakin mu. Duba ta." "To." Ɗakin ya tafi. Nan ya tadda su suna ta wasa, har da kayan wasanta. "Nadira, ki zo." "Ina yini?" Ya gaishe da Inna. "Lafiya lau ɗan nan." Nadira ce ta ce, "Anjima zan dawo, kun ji?" To, suka faɗa. Fita ta yi da gudu. Fitowa ta yi daga kicin ɗin don ta yi serving ɗinsu. Iya Lami tana sallah. Dukansu sun haɗu suna jira a zo a yi serving ɗinsu. Abba ne kawai babu, shi bai dawo ba. Ƙarasawa ta yi, serving ɗinsu ta fara yi. Kowa ta miƙa mai. Mami ce ta ce mata, "Sannu Zuhura, kin ji?" Murmushi ta yi. Tafiya ta yi, ta ji Ammar na faɗin, "Ki je ki share min cup ɗin da kika fasa." Mami ce ta ce, "Zuhura, don Allah je ki share mai cup ɗin, kin ji? ‘Yar albarka," Tom ta faɗa ta yi hanyar ɓangaren shi. Na san kuna son ku san wace ce ita, ko? Jawad ne ya ɗago yana kallon Mami ɗin da take maganar. A nan ta ba su labarin abin da ya faru. Jinjina kai Ammar ya yi, a ranshi ya ce, "Tabbas yarinyar ce, kuma kun ga Iya Lami ko gobe za ta tafi ƙauye. To don haka za su dinga yi mana aiki, mamanta za ta yi girki, ita kuma gyaran gida da sauran ɗakuna." Shiga ta yi falon, tsayawa ta yi tana tunanin a ina tsintsiya take. Dubawa ta yi bata gani ba, hakan ya sa dole ta koma kicin ta ɗauko. Share gurin ta yi, ta je ta zubar a shara, ta dawo ta ɗau mofa ta yi mopping ɗin gurin, sannan ta fito. Sai da suka gama cin abinci tas sannan suka koma falo suna hira. Sai kusan ƙarfe 10 na dare Abba ya dawo. Sannu da zuwa suka yi mai, sannan ya wuce ɗakin shi. Mami ce ta bisa, sai ta koma ɗaki sannan ta ci abinci ta yi sallah. "Ni fa wataƙila gobe zan tafi don ban san halin da yake ciki ba." "To gobe kuma?" "Eh, wallahi sai ku ɗora da aikin da na tsaya. Ke ki dinga girki, ita kuma ta dinga serving ɗinsu, kuma ɗakunan su da safe duk sai kun share tsaf." "Ai ni yau iya kin ji yadda na gaji daga farawa." To ai akwai aiki." Da haka har suka kwanta. Sai ƙarfe 10:30 duk suka watse daga falon, shi ma ɓangaren sa ya nufa. Wayar shi ya ɗauka ya yi dialing number Ahmad saboda da rana ya ga missed call ɗin shi bai bi ba. Bugu biyu ya ɗauka. "Kai abokina, ya gida? Na kira ka baka ɗaga ba." "Bana kusa ne. Ya aiki?" "Alhamdulillahi. Ni ma ka gan mu ina ta fama wallahi ni ma yau ka ji gajiyar da na yi kuwa, ai yanzu ma aka fara." "Kai haba." Hira suka yi sosai, daga ƙarshe ya ce mai zai yi bacci. Ya kashe wayar ya kwanta. Nan da nan bacci ɓarawo ya sace shi. Jawad na tunanin ta ya zai samu Zuhura da buƙatarsa, saboda gaskiya ta yi masa irin matan da yake so, cikakku. Ai ita iya kallon surarta ma ya isa ya sa mutum a feeling, wai don ma da hijabi, ya faɗa a fili.
Da haka ya gama tunane-tunane har yayi bacci. Ƙarfe 6:30 na safe Iya Lami ta tashe ta, saboda su Nadra na zuwa school, sai su yi abin da za su yi su gama, kuma ta ƙara nuna mata wasu abubuwan. Ba laifi, duk abin da ta koya mata tana ganewa. Breakfast suka shiga haɗawa, chips da ƙwai suka yi, sannan suka haɗa kunun gyaɗa. Sai da suka gama tas suka zuba wa Nadra a lunch box. Shi dama Muhsin baya zuwa da abinci. Sannan suka koma ɗaki. Wanka Zuhura ta yi, ta sa wasu riga da wando, rigar har gwiwa, sai ta ɗaura gashinta da ribbon, ta sa hijabinta har ƙasa. Ta fita falo, dama Iya Lami ta ce mata Nadra tana zuwa makaranta, kullum sai an je an shirya ta. Don haka ta nufi ɗakin Nadra. Buɗewa ta yi, ganinta ce ta riƙunƙuna jikinta, blanket ɗin ya koma gefe, wai ita kaɗai take kwana a ɗakin nan. Ko ni ai ba zan iya kwana ni kaɗai ba. Gaba ɗaya sai tausayin yarinyar ya kama ta. Blanket ɗin ta ja ta lulluɓe ta, ta shiga toilet ta haɗa ruwan wanka, ta dawo ta tashe ta. Banɗakin ta kai ta, ta mata wanka, ta dawo ta shafa mata mai, ta sa mata uniform, ta shirya ta. Tsaf suka fito. Nadira, Muhsin fa? Ai Anty Zuhura kullum sai an je an tashe shi. Baya tashi da kansa? Eh mana. Ɗakin Muhsin suka nufa. Knocking ta yi, sai da ta yi har sau uku sannan ya fito ya buɗe. Ganin Nadira da uniform ya ce, kai har kin shirya? Ka je kai ma ka yi wanka, ka shirya, muna dining muna jiran ka. Okay, ya faɗa ya koma ciki. Dawowa suka yi kan dining, ta zaunar da ita, ta haɗa mata tea, ta zuba mata dankali da ƙwai. Muhsin ne ya shigo, zama ya yi shi ma, ta haɗa mai kamar yadda ta haɗa wa Nadra. Ga kunun gyaɗa, a zuba muku? Eh, suka ce. Zuba musu ta yi kofi ta miƙa musu. Kai dama baka zuwa da abinci ko? Tun wane zamanin na daina zuwa da abinci school. Kawai friends ɗina su dinga min dariya. Zuhura ce ta yi dariya ta ce, a harkar ci ai ba dariya. Haƙƙin cikinka ne fa, ka ba su abinci in ya buƙata. Na ba shi biskit da lemu. Tab, yayan Muhsin daurewa fa kawai kake yi. Amma na san kana jin yunwar. Nadira ta faɗa. Ke dai ki je, an gaya miki ni ban da kuɗi ne? Ke ce yarinya mai zuwa school da lunch box. Ni dai ba yarinya ba ce. Na girma ko Anty Zuhura? Ƙwarai kuwa, kin girma sosai. Sosai ma kuwa, ta faɗa tana dariya. Mami ce ta fito don ta haɗa wa Habba breakfast. Ganin su ta yi suna ta fira suna ta dariya. Ƙarasowa ta yi, Zuhura ce ta durƙusa har ƙasa. Ta ce, Mami ina kwana? Lafiya ƙalau Zuhura, sannu da ƙoƙari. Murmushi ta yi ta miƙe. Kuna nan kuna ta surutu ko? Su ma gaishe ta suka yi, ta amsa musu. Zuhura, in sun gama ki kai su gun driver ya kai su makaranta. Tom mami. Abinci ta haɗa ta koma ɗakin. Kun ga ku yi sauri, time ɗin yana tafiya. Bayan sun gama ne ta raka su har gurin driver sannan ta dawo. Gyara kan dining ɗin ta yi, ta kwashe plate ɗin da suka ci abinci, ta kai kicin ta wanke ta koma ɗaki. Barci ta ɗan yi inda su ma su Inna suke ta bacci. Sai ƙarfe 10 suka tashi. Fitowa ta yi falo, Mami ta gani a falo ita kaɗai. Yauwa Zuhura, kin tashi? Eh mami. Duk sun gajiyar da ke yaran nan ko? Murmushi ta yi, Mami bara na share falon. Ba za ki bari ya Lami ta fito ba? A'a, bara na share. Ok, to bara na je na ɗan kwanta. Tom, gyaran ta fara yi, Jawad ne ya fito cikin shirin shi na ƙananun kaya. Kan dining ya nufa, ya zauna. Kallon ta ya ce, zo ki zuba mu. Tom ta ce, ta nufi inda yake. Zuba mai ta yi ta ajiye mai a gabansa. Wai ke biki iya gaisuwa ba ne? Ina kwana? Sai da na roƙa. Shiru ta mai. Zauna, ya ce mata. Bata zauna ba, kallon shi take yi, shi ma kallon ta yake. Ki zauna na ce. A'a, ina aiki ne. Ok, to za ki raka ni anguwa. Zaro ido ta yi.
Ina, wani wuri ne?
To ai ni aiki nake. Ki bar wa iya Lami ta yi. A'a, ni dai ni zan yi. To shikenan, je ki ci gaba da aikin ki. Tafiya ta yi, barin gurin ta yi ta koma ɗaki. Kai yarinyar nan na lura akwai duhun kai a tare da ita. Sai da ya gama sannan ya fice. Sai ƙarfe 11:30 ya tashi. Wanka ya shiga. Sai da ya yi wanka sannan ya shirya cikin ƙananun kaya. Ya taje sumar kansa, ya shafa mai, sai sheƙi take yi. Ya yi kyau sosai. Izzar shi ta fito, fuskar shi ba yabo ba fallasa. Ya fito falo, kai tsaye ɗakin mami ya nufa, ya same ta a zaune. Gaisawa suka yi ta ce, ka yi breakfast? A'a, yanzu dai zan yi. Ok, bara na sa a kawo ma.
Okay. Fitowa ta yi, kicin ta nufa. Samun su ta yi a kicin suna ta aiki, banda Zuhura da ke zaune kan chair. Gaishe ta suka yi su duka, ta amsa. "Zuhura, zo ki zuba wa Ammar breakfast." Tom ta tashi ta yi ta fita, tarar da shi ta yi a zaune alamar ita yake jira. Ƙarasawa ta yi, "Ina kwana?" Ta faɗa gudun kar ya ce shi ma bata gaishe shi ba. Bai kalle ta ba, bai kuma amsa ba. A zuciyarta ta ce, "Wannan ya fiye gadara da girman kai, ga izza." Zuba mai ta yi ta ajiye mai a gaban shi. Ci ya fara ya ce, "Ke, ba zan iya ci ba, ya yi sanyi, ki mun wani yanzu, ki haɗo da kofi, ki kawo min ɓangare na." Tom ta ce, shi kuma ya wuce ɓangaren shi. Sauran kayan kan dining ɗin ta ɗebe ta nufi kicin, tana shiga ta ga Iya Lami na wanke-wanke. "Iya, sannu da aiki." "Yauwa Zuhura, sannu. Sun kammala ne?" "Eh, amma yallaɓai ya ce sai dai a mai sabo. Wannan ya yi sanyi, kash, mantawa nai baya cin abinci mai sanyi. Ya fi son ana gamawa a kai mai. Yanzu je ku ɗauko dankali." Tom, store ta shiga ta ɗebo, ta zo ta fere, ta soya, sannan ta haɗa mai kofi ɗin, ta ɗaura kayan a kan tire, ta nufi ɓangaren shi. Ƙofar falon ta tura, yana kwance kan doguwar kujera yana danna wayarsa. Da sallama ta shiga, bai kalle ta ba amma ya amsa sallamar. Iya shi kawai ya ji don ita bata ji ba. Ƙarasawa gurin shi ta yi, tire ɗin ta ajiye kan center table. Ta matso mai da tebur ɗin gabansa. "Yallaɓai, gashi an kammala." Miƙewa zaune ya yi ya buɗe tire ɗin ya fara ci, ita kuma ta kama hanyar fita. Kamar daga sama ta ji muryarsa yana cewa, "In na gama waye zai fitar da kayan?" Da sauri ta ce, "Ni ce." "Ya yi kyau, amma kuma za ki tafi?" "Ka yi haƙuri," ta faɗa tana dawowa. Ba wani ci da yawa ya yi ba, ya ma fi shan kofi ɗin don ya sha rabin cup. "Ba ni ruwa a firij." Tom ta faɗa tana nufar inda firij ɗin yake.
Buɗewa ta yi ta ɗauko ruwan gora ta zo ta miƙa mai.
"Cup fa, ni zan ɗauko?" "A'a." Ta gyaɗa mai kai. Kan firij ɗin ta koma ta ɗauko glass cup, ta dawo ta zuba mai ruwan, ta miƙa mai. Karɓa yayi ya sha, ya miƙa mata cup ɗin. "Lallai wannan mutumin cup ɗin ma ba zai iya ajiyewa ba, sai na karɓa na ajiye mai." A zuciyarta take maganar. Daidai lokacin da ta zo ajiye cup ɗin ya faɗi ƙasa ya tarwatse. Rufe baki tayi tana ja da baya. Dafa goshinsa yayi saboda ƙarar fashewar glass ɗin. "Kayi haƙuri yallaɓai, wallahi ban sani ba ne." "Ya ishe ni, samo abu ki share min." Tom ta je ta ɗauko tsintsiya, jikinta na rawa ta zo ta fara sharewa. Wata ƙatuwar kwalba ta taka inda kwalbar ta shige mata ƙafarta. Nan da nan jini ya fara ambaliya. Wata wawuyar ƙara ta saki wanda ta sa ya ji kansa ya sara. Kallonta yayi tana zaune riƙe da ƙafar tana kuka. "Oh my goodness, wannan banzan yarinyar sai ta ɗora min ciwon kai." Tashi yayi ya nufi gurinta tana rusa kuka. Kai ka ce guntula ƙafar akai. Matsawa yayi dab da ita. Ƙafarta ya tallabo ya ɗago kanta. Yatsansa ya ɗora a leɓen shi alamar ta yi shiru. Ganin ba wasa a idon shi ya sa ta yin shiru. "Oya, tashi ki hau kujera na miki treatment." Muryar da alamar kuka ta ce, "Ba zan iya ba." Ganin za ta ɓata mai lokaci ya ɗauke ta cak kamar 'yar tsana ya ɗaura kan kujera. Ɗakin shi ya shiga ya ɗauko first aid box ɗinsa ya fara treatment ɗinta. Ƙoƙarin zare mata kwalbar yake amma yana taɓawa sai ta riƙe hannun shi tana kuka. Sai da ya daka mata tsawa sannan ta cika mai hannu. Ya zare kwalbar ya fara wanke gurin. Nan fa ta fara ihu tana kiran Inna da su Mami da Nadira. Bai kula ta ba ya ci gaba da wanke mata. Sai da ya gama ya sa filasta sannan ya share gurin. "To tashi ki tafi." Tom ta faɗa a shagwaɓe. Ƙoƙarin tashi take amma sai jikinta ya hana ta. Tana taka ƙafar sai ta ji zafi ta koma ta zauna. Da haka har ya je ya maida akwatin ɗakinsa ya dawo ya same ta. "Ya dai, tashi ki tafi." "Ni dai ba zan iya ba, ƙafata zafi take min." Ta yi maganar a shagwaɓe. "Okay." Ƙarasawa ya riƙo hannunta. "To tashi." Ita ma riƙe shi ta yi gam. Ilham ce ta turo ƙofar. Turus ta yi a bakin ƙofa tana kallon su, wanda su ba ma su ganta ba. "Wash, zafi, sorry, ƙarasa can gurin." Gaba ɗaya Ilham kanta ya kulle, ta kasa gane me ke faruwa. Tallafo ta ya ƙara yi yana faɗin, "Sorry, ki taka a hankali." Ita kuma sai cije baki take tana ɗingisa ƙafa. Ilham ce ta saki baki tana kallon shi. "Yaya Ammar, wai me ke faruwa ne? 'Yar aiki ce fa.
Gaba ɗaya kaina ya kulle. Wai meye haka? Sakinta yayi da suka je bakin ƙofa. Ki ƙarasa, Tom ta faɗa tana ratsawa ta gefen Ilham. Ilham kuwa kallonta take yi cikin mamaki. Gunda Ammar yake ta nufa tana faɗin, "Yaya Ammar, wai meye haka kake taɓa 'yar aiki irin wannan ƙazamar yarinyar? Ni kullum na zo ko saurara ta ma baka yi, ko dan kaga na damu da kai ne ina son ka, amma me yasa ba za ka so ni ba a matsayina na 'yar uwarka?